Kanin labaran duniya za mu cewa a Najeriya tsaffin jami'an 'yan sanda waɗanda suka hidimta wa ƙasar sun sake gudanar da zanga-zanga a Abuja. Senegal na karɓar bakuncin wani taron zaman lafiya da tabbatar da tsaro karo na 10 a babban birnin ƙasar Dakar. Yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran ta shiga tangal-tangal bayan da sojojin ruwan Amurka ta ƙwace jirgin ruwan Iran. Ga labaran kamar yadda suke. Tsaffin jami'an 'yan sanda a Najeriya sun gudanar da zanga-zanga fadar shugaban ƙasar da ke Abuja domin neman shugaba Bola Tinubu ya gaggauta sanya hannu kan kudirin dokar ficewar 'yan sanda daga tsarin fansho na karo-karo da majalisar dokokin ƙasar ta amince da shi a watan Disambar 2025. Wakilin mu na Abuja Ismail Karatu Abdullahi ya aiko mana da rahoto a kai.
Masu zanga-zangar dai a safiyar Litinin sun yi zaman dirshan ne a gaban ɗaya daga cikin mashigar fadar shugaban ƙasar, inda wasu daga cikinsu suka shaida min cewa.
Sunana retired ASP Sani Yusuf. Makasudin zuwa mu wannan wuri shine bill namu har ina gaban shugaban kasa na a fitar da mu a wannan contributory pension, sannan a kafa mana pension board namu.
Ita ma wannan dattijuwa Laraba Ankuwa tsohuwar 'yar sanda ce da ta ce ta shiga garari tun bayan barinta aiki sakamakon wannan tsarin da suke neman a cire su a ciki.
Buban abin da nake so a cire mu a cikin PenCom. Sauran kuɗi mu da ya rage a bamu. A nawa damuwa da har ana biya na 20,400 ɗin nan. Tsananin talauci, gani na ritaya, ga yara na ba su gama makaranta ba.
Sai dai bayan ɗaukan dogon lokaci suna zaune, daga bisani sun janye bisa basu baki da jami'an tsaron fadar shugaban kasa suka yi, kamar yadda ɗaya daga cikin jagororin masu zanga-zangar ASP Dan Juma Buba mai ritaya ya shaida min.
Sun zo sun ba mu magana cewa mu yi haƙuri zuwa ran Monday sati mai zuwa, kuma ya kamata mu dan ba su tun da farkon zuwa mu nan kenan. To dole ne mu dan ba su wannan respect din. Ran Monday in ba mu ji wani abu ba, ran Tuesday za mu zo mu sake dire musu a nan daram.
A yanzu dai an zuba ido a ga ko fadar shugaban kasa za ta biya wa tsoffin 'yan sandan bukatunsu nan da mako guda.
Turkiyya za ta kafa wata babbar cibiyar horar da sojoji a Najeriya a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsaro da ƙasashen biyu suka kulla da zummar ƙarfafa tsarin tsaron ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. Kasashen biyu sun cimma wannan yarjejeniyar ce a yayin wata tattaunawa tsakanin ministan tsaron Najeriya Christopher Musa da takwaransa na Turkiyya a gefen taron diplomasiya da ya gudana a Antalya ta ƙasar Turkiyyar. Duk da rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya, wata ƙididdiga ta nuna cewa rundunar sojin ƙasar da ta sama na fama da rashin kuɗin tafiyar da ayyuka, musamman ma a ɓangaren sayan makamai. Bayanai daga ofishin asusun bai ɗaya na gwamnatin tarayyar ƙasar ta cikin wani bayani da ya wallafa a shafin sa na intanet ya ce hukumomin tsaro sun sami kaso 7.11 kacal na yawan kasafin kuɗin da aka ware musu a bara. Shin ko wannan yana daga cikin dalilan da ke ta'azzara matsalolin tsaro da kuma yadda wasu ɗaiɗaikun sojoji ke korafin ƙarancin kayan aiki? Tambayar kenan da muka mika wa squadron leader Aminu Bala Sokoto.
Ai abubuwan da aka yi ta faɗa kenan, cewa har a sojoji ana starving ɗinsu ko ba a ba su kayan aiki waɗanda suke nagartattu, waɗanda ma ba ma nagartattu a nan babu masu ana tura sojoji ne kawai su tafi daji su je a kashe ko su kashe. Amma gaskiya wannan abu ni na ji ciwon abin nan, kuma gaskiya hankali na ya tashi idan haka ta faru harkar tsaro a cewa abu ya faru. To gaskiya gwamnati ba da gaske ta kai ba, ya kamata ta canza ta ga cewa a hito da mafita wadda take ingantacciya, wadda sojan da an ka ba bindiga ya san cewa an bashi ne domin ya je shi ma ƙasa ya aiki, ba ya zo ba da rayuwar shi ba. Gaskiya an nuna ba a kula ba, ba a damu ba, domin soja dai mutum ne kuma ba ya cewa harsashe bai ratsa shi. Ya kamata a ce ba ma wai kuɗin da ya kamata an kai sarwa domin a basu a so kayayyakin aiki ba, ya kamata a ce ma sama ga haka ana iya yi. Kuma na tabbatar da cewa sauran abin da kamar 'yan majalisu da sauransu ba za su damu akan wannan abu ba.
Squadron leader Aminu Bala Sokoto kenan. Wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Ansari ne sun kai hari kan sansanin sojin Najeriya da ke karamar hukumar Kayama a jihar Kwara ta tsakiyar ƙasar tare da kashe sojoji uku da kuma jikkata wasu guda huɗu, ciki har da jami'an tsaron sa kai guda. Wasu majiyoyin soji sun shaidawa kafofin 'yan labaran Najeriya cewar 'yan ta'addan sun kuma yi awon gaba da baburan da sojoji ke aiki da shi a yankin, baya ga wata motar yaƙi guda.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty ta ce hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta Najeriya ba ta da hurumin gaya wa 'yan jarida yadda za su gudanar da ayyukansu. Shugaban ƙungiyar Najeriya Isa Sunusi, wanda ya bayyana haka a cikin wata sanarwa, ya ce wannan umarni wanda ya shafi masu gabatarwa, wato umarnin da hukumar ta bayar wanda ya shafi masu gabatar da shirye-shiryen siyasa da na al'amuran yau da kullum, yana ƙoƙarin sanya wasu takunkumai masu tsauri da kutse ga kafafen yaɗa labarai. Gwamnatin sojin Nijar ta ce za ta yi duk mai yiwuwa ko kuma da abin da ya dace don kuɓutar da ɗan rajin kare martabar Afirka nan Kemi Seba da jami'an tsaron Afirka ta Kudu suka kama a ranar 3 ga wannan wata na Afrilu, watan ranar 13 ga wannan wata na Afrilu a birnin Pretoria, kuma yanzu haka yake tsare a hannun mahukuntan ƙasar, ko da yake a yau Litinin ake sa ran gabatar da shi gaban kotu.